بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina mana sallama irin ta musulunci, wa iya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana tare da mu, muna magana ne akan al-ibtida'u hatta wasalna ila al-ibtida al-qabih. Muna magana akan ya ake farawa. Yanzu mun taho har mun zo al-ibtida'u al-qabih, mun ji ya farawa mummuna yake, kamar yadda muna da alwaqfu al-qabih, sannan muna da al-ibtida'u shi ma al-qabih. Bayan mun yi magana akan al-ibtida'u al-qabih cikin darasin da ya gabata, yau kuma za mu yi magana akan al-ibtida'u al-aqbah. Ma'ana in ka ce qabih, al-aqbah ya fi qabih muni, mubalaga ne. Qabih mummuna, aqbah mafi muni kenan. Wani asar ya ce rubba qari'in wal qur'anu yal'anu. Mutum yana iya yana karanta qur'ani, qur'ani ya la'ance shi, ko dai bai san ina zai tsaya ba, ina zai tashi, ko kuma taghayyurul ahkam, ko kuma bijirewa dokokin tare da ya sani. Misali, na daga cikin waƙafi al-aqbah, idan mutum yayi karatu ya karanta وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى ثم يقف. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى ثم يقف. Idan mutum ya tsaya a nan, sai kuma in ya tashi karatu kawai sai ya dora, sai ya ce Almasihu ibnullah, sai ya tsaya. Wa hadha huwa alwaqfu al-akbah. Domin me? Idan aka fassara wannan maganar da mutum ya faɗa, ba shi da bambanci da wa'ancan mutane ne. Yami wakalatin yahudu Uzairu ibn Allah wakalatin nasara, sai mutum ya ce Almasihu ibnullah, cewa Annabi Isa dan Allah ne. Kaga maganar ta yi muni, annahu waqafu al-akbar, Allah ya kifa ala misli hadhihi al-kalima. Kuma kada ya fara da nan, shine in ya fara ya ce Almasihu ibnullah, kaga ibtada'a bil waqa bil ibtida al akbar, ya fara da abu mafi muni kenan. Hakan nan laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sai mutum ya zo ya karanta laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu thumma yaqif. Ka karanta laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu, sai mutum ya tsaya. Da zai ci gaba kawai sai ya ce inna Allaha faqir, summa waqafa aidan, sai ce inna Allaha faqir. Da shi da wa'ancan ne duk maganar ɗaya ne. Shi ma yanzu hada tabbaci ma yi lalle Allah talaka ne wanda bai da komai. Kaga wannan magana muni ta kai inda ya kai. Amma da ya hada magana da magana, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, idan magana ta fito wadi, ma'ana ta fito, lafazi ya fito, komai ya fito, babu iskali a ciki. Idan ya tsaya nan Qur'ani ba fa harafin da ya rage. Laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, ya tsaya, inna Allaha faqir, ya tsaya, wa nahnu aghniya, ya tsaya, ba harafin da ya rage a ayar. Amma daga alwaqf wal ibtida a nan ya samu matsala. Wa hakaza idan mutum ya tsaya ya fara da inna Allaha la yahdi ko wallahu la yahdi thumma yaqif, inna Allaha la yahdi, wallahu la yahdi, thumma yaqif. Ya ɗauko magana bai ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, inna Allaha la yahdi alqawma al-fasiqin wama ila dhalika min al-ayat. Sai ya zo ya tsaya wallahu la yahdi. Idan aka fassara masa ma'ana, Allah baya shiryewa kwata-kwata, shi kuma Allah wa huwa yahdi sabil. Kaga kenan wannan muni ne mai girman gaske mutum ya karanta Alqur'ani a haka.
Sannan akwai wanda zai bayan yayi su'ul adabi ma Allah, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mutum sai ya zo ya inna Allah la yastahi thumma yaqifu, inna Allah la yastahi, a'udhu billah. Wannan ana ba da misali ne don koyarwa ne ake yi, ake tsayawa ana ma'ana inda za a fassara, fassarar ta yi muni. Kun gane ko? To idan mutum ya tsaya a nan da ilimi da gangan, irtadda an islam. Inda mutum ya tsaya a nan ya sani da gangan, idan bai sani ba ko ya tsaya da kuskure, malamai suka ce labudda an yastaghfirullah, an yastaghfirullah, dole ne gafaran Allah, domin yayi laifi mai girman gaske ya tsaya akan inna Allah la yastahi. To wa'annan kaga yayi al-ibtida'u ne, domin da ya taho da karatu inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, ma fihi ishkal. Wannan gashi ya shigar da kalmar, amma tun da ya tsaya wurin da yake ya kamata, ya fara da inda ya kamata, wannan babu damuwa. Amma tun da ya fara ya je tsaya a mummunan waje, to ya samu mummunan matsala. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Wayannan sashi kenan suna ake ce musu alwaqafu al-akbar. Allah ya tsare mu da su. Kuma anan za mu ajiye, in Allah ya yarda a darasin mu na gaba za mu ci gaba, za mu shiga wani fasalin kuma mun gama da alwaqfu wal ibtida insha Allah ta'ala. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.